الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a cikin Sahihu Ibn Kasir. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon bari. Akwai tambayi ko? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam, me hukuncin wanda an ka ba shi amana marayu kuma ya yi watsi da amana?
A to, ai abu ne sananne, wanda aka ba shi amana yayi watsi da ita, ya ci amana, ai shi ma ya san bai kyauta ba. Kuma Allah dama ya kira ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula, ya ku masu imani, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci manzan Allah, wa takunu amanatikum, kakku ha'inci amanar da ke tsakaninku, wa antum ta'lamuna. Allah madaukakin sarki ya ce alhalin kuna sani, kakku yi haka. Sannan Allah ya ce: inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku kuma yadda amana zuwa ga masu ainihin wato ita. Da aka wacce aka bata amanar marayu ta yi watsi da su, ta koma ta tuba ga Allah, abin da ya rage mata ta koma ta gyara. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, ka yi bayani akan wankan na janaba, ka ce ba sai an jika kai gaba ɗaya ba. Amma da Allah ka yi mana ƙarin bayani.
Ana yi bayani ta wancan lokacin, sai dai watakila kun san dama Allah ya ce: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ba wani mutum da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki zuciya biyu ya sa masa. Su sanda da aka zo sauraron karatun, mutum bai wato mai da hankalinsa ba akan abin da ake faɗa, to watakila ma sanda kake bayani, abin da kake faɗa daban, abin da mutum shi kuma yake tunani daban, sai ya zama abin da ya kamata ya fahimta ba shi zai fahimta ba. So mun yi magana ai, mun ce wankan da mace za ta kwance gashinta ta jiƙa shi ga baki ɗaya shine wankan da yake da alaƙa da jinin al'ada, tunda shi sau ɗaya ke faruwa a wata. Wankan janaba da yana iya faruwa kowane lokaci. Muka ce wannan yadda mace idan ta zo alwala take iya shafar kanta a wajen alwala, haka wajen wankan janaba za ta. Abinda muka ce kenan fa. Allah ya sa mu dace, mu je.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, me hukuncin wanda ya sa mahaifinsa kuka har ma ciwon zuciya ya kama shi?
Wala ba zai gama da duniya lafiya ba. Wanda ya sa mahaifinsa ciwon zuciya saboda shi, har ma rashin lafiya ya kama mahaifin, a ai wannan shi da bala'i sun kulla. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da yawa zaka samu akwai 'ya'ya mata, ni na kasa gane, wani lokaci za ku ga 'ya'ya mata da zaran suka fara tasowa wajen mu'amala baka cika bambancewa ce ce uwar wace ce ya ba. Wata musamman idan aka samu ibtila'i na watakila yarinya tana da wata hanya da take samun kuɗi, tana iya ma wala, sai ku ga uwar ta koma ita ce yar, ta koma uwar, bata isa ce mata magana ba, sai ta taso mata. So wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da yawa daga cikin wasu yara da koga sun shahara a social media, bincike ya nuna abin da iyayensu ke yi ba sa so, amma lokacin da Ya zamanto ta wasu irin wannan hayoyin akwai abin da suke iya wa iyayen, sai zamanto iyayen sun dawo suna jin tsoronsu, su suke shakkar su, ba sa iya musu ainihin wato magana. Saboda haka duk mutumin da yake so, akwai wani malami da ya bincike, rubuta littafi, ya kawo annajihuna da kuma waɗanda suke wato rasibai. A binciken da ya ce, wallahi sai da ya bibiya ya ga cewa duk wani mutum da in ya tasa abu a gaba a rayuwarsa, ko ba musulmi ba ne, Allah ke taimakon shi a kan shi. Daga ciki shine wanda ya ƙoƙarin ya tsare mutuncin iyayen shi. Haka kazalika duk wanda kaga ya tasa abu a gaba, duk abin da ya shirya Allah sai ya rusa abin. Wani ma ya zo ya ce an sa mai hannu, kuma shi ya sa ma kansa hannu. Akwai abin da ya shafi alhakin iyaye a ciki. Wadda aka ku ji tsoron Allah, ku gyara, musamman waɗannan 'yan matan da kake ganin su 'yan shekara sha wani abu, 'yan zafin kai. Mace ce fa iyayenta su haife ta, su mata tarbiyya, ta girma, rana ɗaya su haɗu da wani a titi, ta ce tana son shi, su ce a'a, ta ce ta rantse da Allah duk duniya in ba shi ba, kuma ta yadda za ta iya sabawa da kowa a kan shi. Suna yin haka ko ba sa yi? Suna yi. Sai ka ga wata tana zaune a gidansu, wai iyayenta ba su da ikon su sa ta ta yi ko ta bari, wai sai wannan saurayin da suka haɗu a titi, wayan abu ya taso sai dai a kira shi fa a mai magana, a ce mata magana. Wannan wani irin lalacewa ne, eh? Allah ya sa mu dace, mu je ta gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya gafarta malam, shin kuɗin samari ya halatta?
Allah ya kiyaye. Kuma kun san ba daidai ba ne ai ko? Ai wannan bai buƙatan shiri. Bahaushe dama ya ce inda kwaɗayi a wulaƙanci. Mafi yawanci tarkon da maza suke amfani da shi 90% dama wannan shi ne. Kuma Bahaushe dama ya ce in dai baki ya ci to ido na jin kunya. Yau. In aka baki, aka baki, aka yi miki, aka yi miki, akwai ran da kuma aka bujiro miki da buƙata, ki ma baki iya cewa a. Wadda aka abu a hankali. Shi yasa kullum nake ba iyaye shawara, musamman maza. Ita mace kamar yadda muka faɗa a nan, matakinta uku ne: ‘yar wani, matar wani, uwar wani. Idan mace ya ce tana gidan babanta, to duk wata ƙofa da baban zai ba da dama ta fuskar ya zama tana kwaɗayin abin da ke hannun wani, ya zama matsalar ku shine daga ciki kun cika san banza da yawa ne. To wannan san banzan ita kan tana daga cikin abin da yake kai ku ya baro. Kun gani? In yarinya ta kai munzalin a siya mata waya, baban yarinya kar ya bari wani ne zai siya mata waya da waje yana saurayi, ya siya mata wayar da kan ya ɗauka ya bata. Idan wayar tana buƙatar a dinga sa mata kati, a matsayinsa na ubanta ya dinga samun wayar da kansa kuɗi. In tana buƙatar a sa mata data, ya dinga sa mata data da kanta. In tana buƙatar ta ga wani anko za ta yi, ta ga wata sarƙa, wani abu za ta siya na kayansu na mata, ya yi tahammulin shi da kansa zai dinga mata wannan. Amma ta yaya za a yi ka ga mutum yarinya babanta na fama da buhun masara, yau ya kayar da shi, gobe ya kayar da buhun masara, jibi a yi zubar gade, sannan ka ganta da wata irin falleliyar waya, wayar ma saboda girmanta ba ma daddana ta ake haka ba, ɗibar ta ake haka. Kun gani? Saboda haka dole a dinga samun matsaloli tsakani da Allah. Iyaye a da za ku ga cewa wallahi yaro ko abu ya gani ya tsinto, in ya shigo da shi gida a shekarun da suna ganin ba yadda za a iya mallaki wannan, wallahi sai sun takure shi na ya samo abu. Amma yanzu iyayen wasu su da kansu su suke buɗe ma 'ya'yansu ƙofa, ku je ga hanyar da za a yi kaza, ga hanyar da za. Wata uwar ma ita za ta shirya ma 'yarta plan ɗin yadda za ta dinga karɓo kuɗin madan, sai an zo an shiga matsala kuma mutum ya ɗora hannu ya ce wai Allah ya shiga uku ya lalace. A gani? Wadda haka a ba a hankali, yawa, a ba a hankali.
Wannan ni shine shawarar da nake ba. Yanzu ga sallah ta zo, tunda yanzu ana 19 ga wata, yau da daddare wanda zai kimtsi ya kimtsi, za a fara shiga 10 ta nawa, ta biyu, ta uku ko? To za a shiga 10 ta uku daga nan. Wata muguwar al'ada da ake yi a nan ƙasar, ban sani ba ko nan garin ana yin ta. Idan sallah ta zo, yarinya sai ta sai kaji, ta siyo shinkafa, ta siyo fulawa, ta yi waye, sai ta yi girki. Maimakon ta gayyaci wanda yake son ta ya zo gidansu a shimfiɗa tabarma su yi filar da zawa, ita ce sai ta ɗauki girkin, wai ta bi ta ɗakin shi. Ban sani ba nan garin kuwa na yin haka. Ana yi ko? Ina ganin tun da na ga an rabu biyu, akwai yiwuwar ana ɗan taɓawa gaskiya. Allah ya samu dace. Saboda haka a dai gyara wannan lamari, sannan a duba shi tsakani da Allah. To shi yasa muke ba maza shawara, kun gane? Hatta mazan kankin kansu wanda suka yi auren, wannan na daga cikin asbab ɗin da yake jefa mata da yawa cikin matsala. Saboda haka duk namijin da yake son matarsa da gaske, yana son ta iya ƙoƙarin shi wajen ɗaukar nauyinta da kula da ita da ɗaukar responsibilitinta. In ba haka ba, kana sakin matarka, abin da ya kamata ka yi a matsayinka na namiji ka kasa yi, to dole za a zo a samu matsala. Ke kuma a matsayinki na ya mace, ki yi ƙoƙari ya zama kina da abin da ake ce masa ƙana'a. Ƙana'a shine yadda ki rayu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ki na matsayi a rayuwa, tun daga matsayin gidanku kafin matsayin gidan mijinki. Kina da wata ƙawa tana yin wasu abubuwa na rayuwa, to sai ki kalli gidansu, ki kalli gidanku. Idan abin da take yi babanki bai da halin yi, kake kallafa ma kanki cewa sai kin yi rayuwa irin tata. To wannan shine zai bayi zuwa ga daga nan har zuwa gidan miji. Ba shi cewa ba ki da gashin wance, bai kamata ki ce sai kin yi kitso irin na wance ba. Amma daga lokacin da baki da gashi irin na wance, kika ce sai kin kitso irin na wance, to ai ko kun ga za a shiga matsala ko? To abin da ke faruwa kenan. Saboda haka yana daga cikin abin da ake so mace zama tana da shi shine kana'a. Kana'a shine ta yadda za ta rayu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mata tun daga gidansu da kuma bayan akasin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sun ƙare? To mu je. Inna atina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Tafsirin suratul Kautsar. Idan an ce alkausar, shine alheri mai tarin yawa. A dunkule shine ma'anan kausar. An gane? Alheri mai tarin yawa shi ake ce masa alkausar. Madaniyatun, wasu malamai suka ce wannan sura ce madaniya, wakila wasu suka ce sura ce Makkiya. A wannan sura ta inna a'tina kalkausar tana da harafi guda 42 ne, sannan tana da kalmomi guda 10 ne kaɗai. Kamar yadda muke gani, ayoyinta guda uku ne. Ita ce sura mafi ƙanƙanta a ƙur'ani. A garadu manufofin wannan surar, wato abu na farko shine ta ƙunshi bisharan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma bishara shine a ce miki ga wani alheri zai same ki tun kafin alherin ya zo, cewa bi annahu u'tiya alkhayra alkathira fi dunya wal akhirah. Wannan surar bisharar da ta kunsa daga cikin manufofinta shine tana magana cewa an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alheri mai tarin yawa duniya da kuma lahira. Sannan Daga nan ne sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabi cewa da ya godiya ala zalika bil iqbali ala al ibada. Idan aka yi miki ni'ima, to hanyar da zaki tsare ni'ima, fuskanci ni'imar da gode ma Allah ta hanyar aiki mai kyau. Da yawa na faɗa muku cewa wallahi mutane godiyar maye suke ma Allah. Mai godiyar maye? Yanzu akwai waɗanda tun daga Ramadanan nan ya shigo suna neman mazaje, wasu ko bacci ba sa yi. Duk inda ake sallar tahajjud da su ake farawa, da su ake kariya, goshinsu yana ƙasa, suna addu'a Allah ya kawo mazaje. Amma wallahi ku jira ku gani, ana ce muku Allah ya kawo namijin auren, auren yayi kusa, shikenan. Akwai ƙauye dai ko akwai menene dai, akwai menene dai, akwai jahannama dai, akwai hawuya dai, akwai sakara dai. Haka za a yi ce wannan. In an zo tukunna sai kai ta ganin abubuwa iri-iri a bikin. Wallahi wasu in ka gansu ba za ma ka ɗauka cewa musulmi ba ne wallahi gaba ɗaya. Lokacin da ake cikin buƙata sai a koma ma Allah yawa. Amma yanzu da Allah ya kawo, maimakon a ƙabalci ni'imar da godiya ga Allah, ba za a yi ba, ba haka ake yi ma. To wannan shine da haka da Allah ya ce ya ba annabi alkhairi mai tarin yawa wanda ya ƙunshi duniya da lahira. To shi kuma annabi aikin da i bari ya ƙabalci ni'imar da Allah yi masa ta hanyar aiki mai kyau don ci gaba da tsare wannan ni'imar. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin annabawa guda biyu. Akwai Annabi Sulaiman, akwai Annabi Dawuda, da ɗa da uba ne. Allah ya ce wala qad atina Dawuda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ce wala qad ataina Dawuda, mun ba Annabi Dawuda, wa Sulaimana, da ɗansa Annabi Sulaimana, mun ba su ilman, ilimi. To banda ilimin kowannensa, bayan ga annabta sannan kuma ga mulki. Dan shi Annabi Sulaimana shine wanda ya roki Allah ya ce Allah ka bani mulkin da bayana wani ba zai samu ba, innaka antal wahhab, Allah kai mai bayarwa ne. Kuma Allah ya ce amma da haka da Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman. Allah madaukakin sarki ya ce mun ba Annabi Dawuda da Sulaimana ilimi. Wa qala, da ɗan da uban suka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Kun ga sun gode ma Allah da baki a nan gurin. To godiyar kuma da baki sannan kuma aiki ya biyo bayanta, sai ya zamanto an haɗa alhamdu wa shukur. Wa ƙala, da suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan bayinsa da yawa masu imani. Duk yadda kike a rayuwa, kullum muna faɗa muku, muna ce muku ku dinga kallon na ƙasa da ku ne, ka ku dinga kallon na sama da ku a babin ni'imar duniya. Duk ran da kike kallon ai ga wanci tare ma muka taso, classmate ɗina ce, sanda ma muke makaranta kai na fi ta ja, na fi ta ƙoƙari, amma yanzu a kalli wanda ta aura yana da gidaje kaza a garin nan, yana da motoci kaza. To hakki bar duniya kullum ganin kike Allah bai miki komai ba, ganin zaki Allah ya wulaƙanta ki, abinda zaki yi ta kallo ke da Allah madaukakin sarki da ya faɗi wannan ya ce wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaimanu a matsayin ɗa ya gaji babansa Annabi Dawud da gado na annabta. Allah ya yi ɗa annabi sannan kuma uban annabi, ta yadda ana iya zuwa a kawo ƙara gurin uban ya hukunci, mutane su ce ba su yadda ba, su yi appeal, su kai ƙara gurin ɗan, ɗan kuma ya duba hukuncin da aka yi ya warware hukuncin baban ya wani, kuma Allah ya saukar da wahayi ya goyi hukuncin da ɗan yi. Shine wa warisa Sulaimanu Dawud.
Wa qala, suka ce, ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tsairi, an sanar da mu maganar tsuntsaye. Inda a ci wancan zamanin ne, kajin gidanki da agwagin gidanki da tallatalo da awaki in suka yi magana suna ji. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tsairi wa utina min kulli shay'in, an ba mu duk wani abu da mulki ke buƙata. Sai suka ce inna hadha lahuwal fadlul mubin, wannan falala ce daga wajen Allah, falala da take mabayyaniya. Kun ga nan suna faɗar falalar da Allah ya musu, farko suka faɗi ta ilimi, sannan ta biyu suka faɗi ta mulki, da yadda kuma mulkin yake tafiya ba tare da cikas ba. Allah sai ya ce wa hushira.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ya ce wa hushira li Sulaimana, to daga nan aka tarawa annabi Sulaimana wato rundunarsa, junuduhu, idan zai yi tafiya, min aljinni, akwai aljani. Ke yanzu ko sallama aka yi a ɗakin ki kika gane cewa aljani ne, in ba sa abu ba za ki sai yanda hali. To shin ya tashi zai yi tafiya, rundunar da yake yin tafiya da ita a matsayin 'yan tawaga, min aljinni, akwai aljani, wal insi, sannan akwai mutane, wa tsairi, sannan akwai tawaga ta tsuntsaye, kuma kowa da aikin shi, su suke masa rakiya idan zai yi tafiya. Wannan a matakin farko kenan. A cikin suratu Sad, Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo cewa wala qad fatanna Sulaimana wa
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Allah ya ce mun jarraba annabi Sulaiman wa alqaina ala kursihi jasadan, sannan muka kawo abin da ba shi da rai, gangar jiki ne, muka jefa akan kujerarsa don mu jarrabe shi. Da Allah ya faɗa ka sai ta
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
An ga sai ya ce qala rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mu, Allah ka yi min rahama, sannan Allah ka bani mulkin da bayana wani bai kamata ya samu ba, sannan innaka antal wahhab, Allah abin da na roƙa kai kana iya bani. Saboda haka daga kan Sulaimanu dan Dawud, in dai maganan mulki ne, to an riga an gama. Shi ya roƙi Allah ya ce Allah ka bashi mulkin da bayan shi wani ba zai samu ba, kuma Allah ya ce je ka an baka. Allah sai ya ce mai a gaba.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Kun ga Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai maka hore masa iska mai taushi duk inda zai tafi. Yanzu dan Allah duk yadda za a yi wani abin hawa mai sauri har duniya ta tashi, za a yi yin abin hawa mai saurin da ya kai iska? To shi fa da Allah ya tashi hore mai fa fasakharna lahu riha, maka hore masa iska mai taushi duk inda ya tashi, kawai da an tashi za a yi tafiya, ba maganan sai an je airport, sai an yi visa, sai an bi protocol, sai an yi waye, kawai sai dai a ɗibo shimfiɗu a ɗora kan iska a ce mata bismillah, kawai ta danna da gudu, shikenan. Bayan iska Allah sai ce
فسخرنا
riha tajri bi amrihi rukan haisu.
والشياطين كل بناء وغواص.
Sannan wa shayatina, ga kuma shaidanin aljanu marasa ji, Allah ya hore masa su. Kulla banna'in, duk wani gini da yake so a yi. Kun san wajen sauri ba za ka taɓa haɗa irin baiwar da Allah ya wa ɗan adam da aljani ba. Yanzu nan wallahi ƙasa da minti 5 aljani na iya zuwa Saudiya je dawo. Wani mutum ya taɓa ganin mota da yamma, ya riƙo cefanansa gab da magariba zai tafi gida, sai ya ga mota ana dawanau dawanau, sai ya je ya shiga. Yana shiga motar nan bai wuce minti 5 da shiga ba, sai ya ji an ce a na cana su sauka, daga nan ba za a tsaya ba sai bangon duniya. Kuma wallahi tallahi barin faɗa muku, ana turo shi yana faɗuwa wallahi kuma sai ga gashi a cana. Sai da aka kai shi ofishin abin nan aka yi fira da shi, sannan daga ba aka dawo da shi Najeriya. Wallahi barin faɗa muku wata magana. Kun ga titunan nan da kuke hawa, Na rantse muku da Allah, ba duk motar da kuka gani bane mutane a cikinta. Ina ganin ba ku san haka ba ko? Ba ku sani ba ko? Wallahi wayannan titunan da kuke gani, sawa'un na cikin gari ko na manya-manyan hanyoyi, wallahi kuna iya ganin mota da mutane a ciki tana tafiya, amma na rantse muku da Allah ba mutane bane. Shi yasa wulaƙanta mutane da kuke gani ba shi da kyau. Tunda Allah ya ce wala qad karramna bani adama, mun mutunta ɗan adam. An gane? A tarurruka irin naku irin wa'annan, wallahi akwai wa'anda za su zo su shigo su zauna su yi mu'amala da ku su tashi su tafi, amma na rantsi da Allah ba mutane ba ne. In ba ku san wannan ba ku sani. Wannan mu muna faɗa muku ne a an ce ar-rahmanu fas'al bihi kabira. Wasu abubuwan mu ba labari ake ba mu ba, a'a, mun ci karo da su ne gaba da gaba, ido da ido, shi yasa muke faɗa muku. Ku bari. Wadaka duk wanda Allah ya haɗa ki da shi ko a hanya ne, yi ƙoƙari ku rabu lafiya da shi. Ba wulaƙanci zaki ba ko ki zage-zage. Saboda haka suna da wannan saurin. Saboda haka yanzu wa shayatin kullu banna'in, duk wani gini da ake so a yi na isa, kawai sa aljanu zai ci su ginin nau'i kaza ga abin da ake so. Wa gawwas, sannan idan ana buƙatar yanzu daga cikin abin da duniya take takama da shi na arziki ba akwai zinari da azurfa ba, sai ya tura aljanin ya ce su je teku, yana so kawai a yi nutsu a tsamo masa zinari da azurfa, a zo a yi dalar shi. An san dalaye, kamar yanzu a ce dutsen kwatarkwashin nan a zo a tara zinari da azurfa kamar wannan, kuma ba abin da zai yi da shi saboda kawai isa ta mulki. Shine wa shayatin kullu banna'in wa gawwa. Sannan wa akharina
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Sannan wa akharina, akwai wasu aljanun kuma idan suka yi laifi, muqarranina fil asfar, haka yake sa a zo a kawo aljani a ɗaure shi cikin sari da abin nan da sarƙa. Yadda kuka san mutum ya laifi a kamo a sa masa ankwa ko sarƙa a ɗaure shi, idan fa aljani ya laifi haka yake mai ba ya sa a ɗaure shi. Duk da Allah ya wannan sai yake ci a gaban.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allah sai ya ce hada ata'una, wannan kyauta ce daga gurinmu. Allah ya ce ka ba ka riƙe wanda ka ga dama ka bashi, wanda ka ga dama ka hana shi. Wannan fa abin da Allah yi wa Annabi Sulaiman a nan duniya, bayan wannan matsayin da ya bashi, sai ya ce masa a gaba.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ya ce wa inna lahu indana, Annabi Sulaiman a gurin mu la zulfa, babban mutum ne har yanzu. Kun san haka Allah yake in ya ga dama. Akwai wanda za ku ga an tara ma duniyar ana bai fuskantar matsala, kuma a gurin Allah babba ne. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, duk da wannan matsayin da kuka ji an ba Annabi Sulaiman a gurin mu babban mutum ne in ji Allah. Sannan wa husna ma'ab, kuma mun masa tanadin kyakkyawan gida idan ya koma ga Allah gobe alkiyama. To wannan ni'imar da aka yi wajen tara masa aljanu da mutane da tsuntsaye in zai tafiya su suke masa rakiya. To wata rana da ya tara su zai yi tafiya, Allah ya ce hatta idza atawmi.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah ya ce hatta idza atau ala wadin namli, sai da ya kusan zuwa gidan wata tururuwa. Qalatin namla, sai tururuwa ta yi magana, tunda dama Allah ya ce ya sanar da shi magana tsuntsaye da ƙwari da dabbobi. Da tururuwa ta yi magana take cewa la ya hatimannakum Sulaiman wa junuduhu, tace jama'a kowa ya shiga gida. Sun ji ɗuriyar gafa Annabi Sulaiman yana nan zuwa da rundunar shi, yana iya zuwa ya zo ya tattake su da rundunar, alhali bai ma san cewa ya zo ya tattake su ba. Wannan maganar da ta yi tazaran yana da nisa. Ku duba ku gani fa, tururuwa a ce ta yi magana kuma da nisa tsakanin kai da ita, amma tana yin magana Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko sautin ta kawo maka, kana jin abin da take cewa. Wadda haka da tana yin magana, Annabi Suleiman yana jin mai take cewa, shikenan Allah sai
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Da tururuwan nan ta yi magana yana ji, fatabassama, sai murmushi, dahikan, sai dariya, min qauliha, saboda maganar da ta faɗawa jama'a ta cewa ga Annabi Sulaimanu nan zai zo ya tattake su. To da ya ji wannan maganan sai ya ce wa qala rabbi auzi'ni, Allah ina roƙonka ka ƙarfafe ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode maka akan wannan ni'imar da kai gare ni. Ta wace hanya? Shine wa an a'mala salihan tardahu, Allah in aikata aiki mai kyau wanda zaka yarda da shi. To kun ji yadda ake, ba godiyan maye ake ma Allah ba. Sanda kike nema ki koma gurin Allah, in kin samu kuma sai zaman to farkon wanda za ku fara fito na fito da shi din shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Ni na ga wata wala da ina mata kallon ɗaliba ta karatu, da munasabar bikin ta zo, ita da kanta ta je ta ɗauko masu kiɗa. Aka yi mata magana sai ta ce wa ai kwana 2 ne kawai, shikenan, kwana 2 ne kawai. To shine yana daga cikin manufar wannan surar. Wa anna zalikal kamal, wannan girman cikar na ainihin wato alhaq, la ma yatatawala bihi almushrikuna ala almuslimina bis-thawrati wan ni'mati wa hum maghdubi alaihim min Allah ta'ala li'annahum abgadu rusulahu. Sannan a yankewar ɗa namiji tana nuna mana cewa laisa batran, li'anna zalika la athara lahu fi kamalil insani. Dan Allah subhanahu wata'ala bai baka ɗa namiji ba, ba a cewa wai a'a shikenan kana da yankakken baya, ba a faɗan wannan. An fahimta yi? Shi yasa nan muka ce muku babu wanda ya ga jarrabawa a rayuwa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga jarrabawa a rayuwarsa. Duk 'ya'yansa da ya haifa guda bakwai, ɗaya ce kaɗai bai binne ta ba da ransa, ita ce na Fatima. Amma duka guda shida a gaban manzon Allah suka mutu, shi ya binne sa su da kansa. Ita ma na Fatima ya faɗa mata cewa in na bar duniya babu daɗewa za ki biyo ni. Ya ce mata wa ni'imar salafu ana laki, ma dalla da ni in zaman miki magabaci. Tsakanin manzan Allah da Nana Fatima bayan ta ya koma zuwa ga Allah kwata-kwata wata 6 da 'yan kwanaki ne, ita ma ta koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wadda mun yi magana a nan a wasu munasabobi, mun ce dole malamai su ji tsoron Allah a gyara. Yauwa, ni yanzu ko da babana ya rasu ya banni ina yaro ɗan ƙarami. So mustawar da nake kai yanzu matsayi, ba babana ba ne yayi kowane irin aiki ko ƙoƙari cewa sai Allah ya kawo ni. So mutane kawai su karantar da addini, yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata, amma ƙoƙarin kowa yana ƙoƙarin sai ya kafa ɗansa akan kujerarsa ko da ɗan bai dace ba, to wallahi wannan zai haifar ma da addinin musulunci matsala. Kuma mun ce idan barin baya da ma'anar ka tafi ka karantar da alheri ka ba al'umma wanda suke amfanuwa da kai shine barin baya, to tabbas manzan Allah ya bar baya. Dan ya bar Abubakar, ya bar Umar, ya bar Usman, ya bar Sayyidina Ali, bayan ya koma zuwa ga Allah su suka jagoranci al'umma. Abubakar dan manzan Allah ne, Umar fa, Usman fa. To kuma haka sai a ce saboda annabi ya bar duniya dan ba dan da ya haifa ba ne haka kujerarsa, sai a ce annabi bai bi baya ba. Ba wanda zai faɗi wannan magana. So ko baka haifi ɗa ba, in ka karantar da addini ka koma zuwa ga Allah, ka samu ɗaliban da bayan baka suna iya karantar da mutane addinin da ka karanta, ka bar baya. Amma sai tunani ya fara faɗo wa mutane yanzu, kawai kowa yana ƙoƙarin yana ganin cewa idan ba ɗan da ya haifa ba ne ya hau kujerarsa in ya tafi Bai babbaya ba. Wannan yasa kowa yake ƙoƙarin a'a, bari su ya zo ya kafa ɗansa, kar ko da ɗan bai kai lokacin da zai kafu ba. To wannan zai haifar wa da addini matsala. Maganan nan na yi ta, wasu bata musu daɗi ba, amma dai su yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Yawa, ko ba ku ga ba wanda aka fara ba yanzu, ku ga a ɗauko yaro yanzu a ran ma muna shekara nawa ana tare ana fafata tafsirin nan. Eh, shi kenan, yanzu sai in haifi yaro a gaban shi, rana ɗaya sai in cire aran ma in ce tunda na samu ɗaya iya jan baki, to kai sauka. Kawai sai ku ganna da ɗana kinkin kinkin, na zo na ɗora shi kan kujera, kujera ta ma fi ƙarfin shi. Tsakaninku da Allah an kyauta? Kun ga ba a kyauta ma. To abin da ba aka fara yi kenan, wasu su jawo 'ya'yansu mata, wasu su haka yanzu aka fara yi. To wanda maganan da muka faɗa muka ce ba daidai ba ne, shine maganan sai ta fara ma wasu zafi. Saboda aka aji da kyau, idan malami yanzu Malam Bakar Gumi da ya bar duniya, ko bai farkon wanda ya fara zama kujerar Malam Bakar Gumi ai ba ɗansa ba ne, ɗalibinsa ne, Malam Lawan Abubakar ne shi ya fara zama kujerar Malam Bakar Gumi. To kasancewar wanda yake ya karantar da shi ya hau kujerarsa, ko ba ɗansa ba ne, sai a ce malam bai bar baya ba. To yanzu wannan tunanin fa shine fara shigan mutane. Ko ka karantar da ɗalibai ka koma zuwa ga Allah, suna iya karantar da addini, to muna jin cewa har yanzu ba mu babbaya ba, sai in na ɗan da na haifa shine lokacin na barwa na babba. Wannan abin galar kuskure ne. To da haka shi yasa ko ga Allah da ya tashi sai ce ya ba annabi alheri mai tarin yawa. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo cewa malaman tafsiri sun yi magana ta kai guda wajen 16 cewa wannan ƙoramar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ake nufi da ainihin wato ita? A nan bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah sai ce inna a'tainaka al-kausar, mu ne muka baka alheri mai tarin yawa. Kun ga yayin da aka wa annabi kyauta, a muƙabilin kyautar Allah sai ya ce to fasalli li rabbika, to kai sallah ga Ubangijinka, wani har sannan ka soke dabbarka ta hadaya a matsayin ibada. Inna shani aka, saboda maƙiyinka, huwal abtar, duk wani mai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi yana da yankakken baya. To shine malam yake cewa Ibnu Kasir ya ce qad warada fi sifatil haudi, ya zo cikin sifar tafki yawmal qiyama, gobe alqiyama, annahu yaskhabu fihi mizbani, wato zai dinga kwarara yana tunkudowa kamar indararo na ruwa mina sama'i, daga sama, a min naharil kausar, daga taukin nan na kausar. Wa anna alaihi aniyatu, wannan tafkin za a ajiye kofunan da ya kai adadin nujumis sama'i, adadin taurarin da ke sama. An Anas qala, yake cewa baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana, baina azhurina, a tsakanin mu, fil masjidi, a cikin masallaci. Ana cikin wannan, id agfa igfatan, sai bacci mai dan wato sassauci haka na in wasu sakwanni wanda yake ɗiban mutum sai ya ɗan ɗibe shi. Da Annabi bacci ya ɗan ɗibe shi haka sassauƙa, thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman, da ya farka sannan sai ya ɗaga kansa yana murmushi yana dariya. Qulna, sai muka ce ma da haka ka ya Rasulullah, me yasa ka dariya? Qala, sai manzon Allah yake cewa unzilat alayya anifan, an saukar gare ni ɗazu suratul Fathi, suratul Fathi. Yace fa qara'a, sai i karanta bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar. Ko unzilat alayya anifan suratun, an saukar da wata sura gare ni ɗazu. Sai ya karanta inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Thumma qala, sannan sai ya ce atadaruna mal kausar, kun san ko me ake ce masa al-kausar? Qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon Allah su suka fi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce fa innahu naharu, wata ƙorama ce, wa'adanihi rabbi, wanda Ubangiji na ya min alƙawari, alaihi khairun kathirun, akansa akwai alheri mai yawa. Wa huwa haudun, tafki ne, Taridu alaihi ummati, al'ummata za ta gangara gare shi yawmal qiyama, gobe alqiyama. Aniyatuhu, adadin kofunan da za a aje don mutane su sha ruwa a wannan gurin ya kai adadin nujumi fi sama, adadin taurarin da ke sama. Amma fa yukhtalaj al-abdu minhu, akwai bawan da zai gangara dan ya sha ruwa sai aga an kore shi. Fa aqulu, manzon Allah ya ce sai in ci, innahu rabbi innahu min ummati. Allah, wannan yana daga cikin mutane na, ya zai zo gangara wa ƙoraman nan zai sha ruwa a kore shi? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, innaka la tadri ma ahdatha ba'daka, ai baka san me ya farar ba na addini a bayanka. Shi yasa yana daga cikin matsalar biɗa a addini shine sa mutane su yi overdose. Kun san overdose ai? Yanzu wacce aka bata magani aka ce ta sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, sai ta ce bata lokaci ne, sai kawai ta haɗa guda shidan ta shanye lokaci ɗaya. Ta yi overdose ko ba ta yi ba? To akwai 'yan overdose na addini. Annabi ya ce a yi abu guda 33, wani sai ya ƙara sai ya je guda 100. To ita kuma shari'a duk abin da ta iyakanci to kada wani ya ƙara shi, abin da ta bar shi a buɗe to kada wani kuma ya zo ya sa mai ƙa'ida ya tare shi. Kuna ganewa? Yanzu idan an gama sallah, ba akwai azkar da ake bayan sallah ba? Tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 30 da nawa? Da uku. Idan kika kuskura kika ƙara ya wuce haka, aka je lahira, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da zaki na ibadan Allah bai so. Ko kina da lokaci ba a buƙatar ki sama da haka, wannan shi kaɗai ake buƙatar ki. Yanzu sallar asuba raka'a nawa sai kika ƙara, sai kika ce ai kina da lokaci. To dama dan me Allah ya halicce ni? Ba dan in bauta mai ba? Shikenan. Sai kika ta zuga sallah, wataƙila sai da gari ya waye, saboda kawai kina da lokaci. Kin ga wannan ƙwaya biyu? Ƙwaya biyun kawai ake buƙata ki. In kina so Allah ya karɓa, kake wuce biyu. Ginin sallan azhar raka'a nawa ne? Hudu. In kika ƙara ya wuce huɗu ba a so, in kika yi bai kai huɗu ba shi ma ba a so. La'asar ma haka ko? Magariba haka ko? To akwai yan ƙwaya a addini, akwai abin da shari'a ta sa iyaka ta ce guda kaza za a yi. Wala sun zo sun balle abin yadda suka ga dama haka suke. Shi kuma Allah da ya turo annabi da addini ya ce ga yadda za a yi, wani ya zo yadda ya ga dama. Kakka ɗauka cewa wai Allah tsoronka yake ji. Yanzu ya turo annabi da saƙo ya ce ga yadda za a yi, ka yadda ka ga dama kuma ka ce a je lahira Allah ya karɓa. Kun fahimci wannan? Saboda haka akwai wato abin da in shari'a ta mai iyaka ba a wucewa, akwai abin da in ta bashi ƙofa a buɗe shi kuma ba abin nan. Yanzu kamar ran juma'a ba manzon Allah ya ce ku yawaita salati gare ni ba yau ɗin nan? Ai da annabi ya ce ku yawaita salati gare ni, ai bai sanya ƙa'ida ba cewa adadin salatin ƙwaya kaza za a yi. Ko ya sanya ƙa'ida? Ya ce kawai ku yawaita me? Daga daren jiya juma'a zuwa yau, gwargwadon lokacin da Allah ya hore miki ki zauna ki tewa manzon Allah salati, to ƙofa yanzu a buɗe take. Wanda ya zo ya ƙayyade ya ce to duk ranar juma'a to shi kuma salati guda kaza za a yi wa annabi, sannan da lokaci kaza. To yanzu ya zo da wata ibadar da Allah da annabi ba su da alaƙa da ita. Sa wannan sharaɗin ya ƙayyade ya sa rana da wuri, ya ce duk rana kaza za a dinga taruwa ranar juma'a ai wannan da wannan adadin da Allah da annabi ba su sa ba. To wannan shi ma shan ƙwaya ne a addini. To muna da ƴan ƙwaya da kuka sani wa'incan, sannan muna da ƴan ƙwaya a addini. To in mutum ya zama ɗan ƙwaya a addini, wallahi wannan dalilin yake sawa in ya je lahira sai ya zo zai gangara wa taukin alkausara zai je sha ruwa. Manzo Allah yana kallo sai mala'iku su tare mutum. To shine annabi zai ce rabbi innahu min ummati, Allah ai wannan yana cikin al'ummata, a ƙyale shi ya gangaro. Fa yaqulu, sai Allah ya ce a cewa annabi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai baka san abin da suka farar ba na biɗa da sunan addini bayan ka baro.
Bayan ka baro duniya, to sai manzon Allah daga nan sai ya ce to fasuqan, tunda haka ne to a ƙara gargada su. Wanda annabi ya sa aka kore shi a lahira, aiko kun ga inda zai shiga zai mai wahala kuwa. Shi yasa kullum ake ta rigima da wasu mutane cewa addinin nan a tsaya fa a yi shi yadda annabi ya koyar, kar a ƙara, kar a rage. Amma su sun ƙi yadda da wannan, sai sun ta kawo tawilin banza wajen cewa dole inda bai kamata a ƙara ba a ƙara, inda bai kamata a rage ba a rage. Za ku samu cewa sannan akwai bid'a wacce ake ce mata idafi, tana da wahalan magani. An gane? Akwai bambanci abu a musulunci a ce yana da kyau da kuma haka shari'a ta ce a koyar. Dala yanzu idan aka zo za a yi sallah, in aka yi kabbara ta harama, bayan du'a ulistiftahi da ake a sallah, me ake karanta? Fatiha, sannan sai me? Sura. Dala da kika kabbara harama kika karanta du'a ulistiftahi, maimakon ki karanta Fatiha sai kika yi salatin annabi, kuma salatin ma zama salatul Ibrahimiyya. Kun gane? Sai kika ki karanta Fatiha da sura, sai kika ce ai kowa ya san salatin annabi yana da muhimmanci. Dala salatin annabi bai da muhimmanci? Sai kika yi sallah a haka. Dala ina matsayin sallaki? Babu. Ba dan salati bai da kyau ba, a'a, sai dan yana da muhalli. Nan inda kika karanta salati gurin shi ne, haka annabi ya koyar, ya ce in za ki sallah ki ko yanzu yadda kika ga dama kika yi. To wannan yana daga cikin bid'ar da wasu ke yi, sai su zo su yi wani abu addini, sanda kake ƙoƙarin ka nuna mutane wannan abun ba daidai ba ne, to sai su yi ƙoƙari sai su turo wani abu, sai su haɗa ka rigima da mutane, sai su koma. Da kan an samu wanda bai son gaskiya, sanda kake ƙoƙarin ka nuna mutane cewa a'a, salati yana da kyau amma yana da muhalli, sai ƙoƙarin ya nuna duniya cewa a'a, kai dai makiyin annabi ne, salatin ne baka so. In ba haka ba dan me dan yawa annabi salati sai abu ya zama matsala? Alhalin kai ba salatin kake musawa ba, a'a, mahallin da aka karanta shi a gurin, shin annabi ne ya karantar ya ce ai salatin haka? Abinda kai kuma kana so ka nuna wa mutane cewa in dai abin nan bauta ce za a yi Allah ya karɓa, to tun daga yadda annabi ya sallah ya karanta Fatiha da sura ne, kar a canja daga aikin annabi, a tsaya yadda annabi. Wani sai ce a tafo ya gano ɗin nan kai makiyin annabi ne. A haka kuma zai ya matsa gari ya cuno maka wawaye, a zo a ya matsa abubuwa na addini. Wannan na ba ku misali ne, shi yasa ko ga yana nan cikin Iziya a babun yanka. Yanzu kalmar Ar-Rahmanur Rahim tana da kyau ko ba ta da kyau? Idan an zo inda a ce zaki yanka kaza a gidanki ko abin nan, abin da ake ci, zaki kammala bismillah ne gaba ɗayan ta ki ce Bismillahir rahmanir rahim, ko a'a, bismillah kawai zaki ce? Idan kika ƙara kika ce Ar-Rahmanir Rahim, me kika yanzu? Kun fahimci wannan? Ba wai a'a Ar-Rahmanir Rahim a matsayinsa na sunan Allah bai da kyau ba, a'a, a nan gurin ana so ne iya inda shari'a ta tsaye da kai ta ce ka tsaya, nan za ka tsaya. Da za ki ƙara Ar-Rahmanir Rahim gurin yankan, to yanzu kin zo da wani sabon abu a addini wanda ya wuce abin da annabi ya koyar. Yanzu gurin cin abinci, idan za a ci abinci ba na yin bismillah ba, dukanta ake, me ake cewa? Bismillah. Sai in ka manta ne ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ko in kana cikin ci. Idan kika zo cin abinci kika ce bismillah, kika ƙarasa Ar-Rahmanir Rahim, yanzu kin yi ƙari ko baki ƙari ba? Amma Ar-Rahmanir Rahim yana da kyau? Yana da kyau, amma sashi a gurin ya dace? Me yasa bai dace ba? Saboda ba haka annabi ya koyar ba. Kun fahimci matsala? To wannan shine abin da sanda ake ƙoƙarin nuna ma wasu cewa irin wannan abin shine bid'a, ba shi da kyau a addini, sai wasu su yi ƙoƙarin kawai har gitsa addinin gaba ɗaya, saboda kada ma mutane su gane wai ta ina ne ma ake rigiman nan. Wannan yana daga cikin ababen da ake fama da wasu. Wasu da yawa mutanen gari ba su gane ta ina ne asalin rigimar ba, wasu kuma wallahi sun gane, amma tun da ɗan adam ɗabi'arsa shine son zuciya da rigima da daru, ba za su daina rigima ba.
Saboda haka ku fahimci wani abu, duk hukuncin da ya shafe mu a matsayin mu na maza, wala wannan hukuncin ya shafe ku na mata. Yadda Allah yake so mu bauta mai shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa, a matsayin mu na maza wannan wajibin yana kanku a matsayin ku nawa na mata. Duk wata ibada da zaki ma Allah ana buƙatar sai ta cika sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ki yi ta dan Allah ɗaya, sannan sharaɗi na biyu, ki yi ta akan karantawan manzon Allah. Wallahi in kika zo duk abin da kika na bauta ga Allah, in kika yi yadda kika yi ba haka manzon Allah ya karantar ba, na rantse da Allah ko kin je lahira Allah ba zai biya ba. Ku fahimci wannan. Na sha faɗa na ce za ku ga mutane suna cewa yanzu nan gurin inda za mu tambaye ku mu ce muku da Allah menene fitnatul mahaya, ba muna yin addu'a ba muna cewa muna roƙon Allah ya tsare mu daga fitnatul mahaya da kuma fitnatul mamati. Da me fitnatul mamati? Fitinan mutuwa. Eh? Me fitinan mutuwa to? Kun fahimci wannan? To me fitnatul mamati? Fitnatul hayati, fitinan rayuwa. To da yawan mutane haka suke ma wannan muguwar fassara. In ka ce mutum mai fitnatul mamati, sai ya ce gidanka ya ƙone, ɗanka ya mutu. A fitinar rayuwa, ɗanka ya ƙone, gidanka ya kaza, dukiyarka ta samu kaza. Wannan shine fitnatul hayati, ba shi ba ne fitinar rayuwa. Kuna fahimta wannan? Ba shi ba ne fitinar rayuwa. Saboda wani lokaci idan Allah na so ya daga darajar ka a duniya shine zai dinga jarraba ka da wasu matsaloli. Ai mun faɗa muku a nan mun ce abin da ke samun ɗan adam na matsaloli a rayuwarsa nau'i uku ne. Akwai annabawa da bayan Allah kullas mutanen kirki tsantsa, sai su dinga cin karo da matsaloli a rayuwarsu ba don kuma don Allah ya daga darajar su da wannan duniya da lahira. Sannan akwai wanda za ki yi ma Allah laifi, bai so ya ƙabalce ki da laifin a lahira, sai ya dinga bijiro miki da matsaloli a rayuwarki dan ya zamanto hanya ne na kankare miki laifin. Dan Allah bai so ku haɗu a lahira a tsayar da ke a ce lokaci kaza ba kin yi kaza ba. To sannan wannan kenan. Wallahi babbar fitina a rayuwa, Allah ya jarrabe ki kina musulma, kina bauta ma Allah, amma kuma bautar da kike ma Allah ba akan karantawan manzon Allah kike yin ta ba. In kuna so ku gane misali, ku zagaya duk wata ma'aikata ku gani, ba tana da ƙa'ida da ake cikawa ba gurin ɗauka aiki? Sai baki biyo ƙa'ida ba, kawai kin dai ga ana aiki sai kika shiga, aka ci gaba da yin aiki da ke. Wata ya ƙare an buga layi za a biya albashi, ke ma kika je kika bi layi. Aka ce a kefa, ta ce a ke ma ba kin yi aiki ba, dala za a biya ki? Dan me? Dan baki cika sharaɗin da za a biya ki na aikin ba. Amma kuma tabbas kin yi aiki ko baki ba? Kin yi. To shi yasa akwai wanda Allah ya ce amilatun nasiba, za su yi aiki a duniya amma bakar wahala suka sha, aikin ba da komai. To kina mace, duk wani abu da zaki na ibada kafin ki ƙoƙari ki tambaya shin haka annabi ya karantar ya ce ayi. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, sai ki ƙoƙari ki aikin dan Allah shi shi kadai. Wayannan ababen guda biyu su ne wanda Allah ya haɗe a ƙarshen suratul Kahfi, ya ce faman kana yarju liqa rabbi.
فمن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء
Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbih, wanda ke son a haɗu da Allah lami lafiya, kada a riƙo rigima, to falyamal amalan salihan, dole ya aiki mai kyau. Duk aikin da ɗan adam zai a duniya ba a kiran shi a ce masa al'amalu salihu sai idan aikin yayi daidai da karanta wa manzan Allah. Kowaye ko ya saki ko a ina yake shi. Yanzu ba ku ganin cikin Ramadan ɗin nan ko sai ku ga wani ya ji ya rubuto littafi, sai ya kawo wata sallah, sai ya ce wa za ki karanta ƙul huwallahu guda kaza, da a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu za ki karanta iza ja a kafa kaza. Waye ya sa su? Duk irin wannan ibadar da wani zai sa mata ka'ida, za a karanta kaza, za a yi kaza, tana buƙatar Allah da annabi su koyar da yadda za a ibada ne, ba wani ba. So ku kiyaye, duk shekarun da zaki a duniya da bautar da zaki, wallahi in kina so Allah ya karɓa, sai fa in kin yi ta akan karantawar manzan Allah. To yanzu wasu amma ce annabi ne ya ce abu, su bala'in tashin hankali ne. Da ka ce abu a tsaya yadda annabi ya ce a tsaya, sai wani kawai ga ka kawo mai farmaki ba. To sannan abu na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbi ada, shine ki ibada dan Allah, babu haɗin kowa a ciki. To wayannan su ne ma'aune guda biyu da zai sa ki aiki Allah ya karɓa. Aiki na zahiri kin yi su akan karantawan manzon Allah, sannan aiki na baɗini a zuci kin yi aikin dan Allah, sai Allah ya karɓa. In ba haka ba, me amfanin manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah? Ana sai a ƙyale kowa yadda ya ga dama, in ya shigo masallaci ya sallah kawai. Yanzu tunda annabi ya yi sallah kuma ya ce wa mutane ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, wanda ya zo ya yi sallah a masallaci ba irin sallar da annabi ya koyar ma, dan Allah kuna ganin an je lahira Allah zai karɓi sallah? To lallai wannan matsalar tana da muhimmanci, ku kiyaye ta. In kika zo kika zama ƴar ƙwaya a addini, wallahi wannan zai sa gobe alkiyama kina ganin taukin kausara kin din faro, za a kangi a ce ban da ke. In an tambaya an ce mai dalili, a ce ke ma ƴar ƙwaya ce a duniya. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Wayannan rigingimu da ake fama da sunan da can, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi a gurin Allah, Allah ka biya masa. Abinda muke jin tsoro na sharri, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.